Shi yasa ki daina bleaching, ki daina bleaching. Haka Allah yake so ya ganki. Ki daina bleaching. Fi ayi suratin, a surar da yake so. In kaga yayi ka baki, haka yake so. Ba zai iya yin farin ba ne. In yayi ka fari, shi yasa ki daina bleaching, ki daina bleaching. Haka Allah yake so ya ganki. Ki daina bleaching, ki daina bleaching. Haka Allah yake so ya ganki baka. Ba wai ba zai iya yin faran ba ne, ai yayi fararen da yawa. To haka yake so yayi ki, yayi ki. Ki yi godiya ma Allah. Ba abin da za ki rasa a rayuwa, ba wani abu a duniya da fara ta samu wadda baka ta rasa wannan abu. Jama'a mun fahimta? Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, a surar da Allah yake so ya ɗora halittarka, surar shi ya zaɓe ta, shi ya zaɓi wannan surar, a haka yake so. Saboda haka in yayi ka fari, ka yi godiya ma Allah. In yayi ka baki, alhakim ne. In ya ga dama yayi ka dogo, in yayi dama yayi ka gajere. Wai don ana ce maka malam guntu, ba komi. Haka Allah ya ga dama yayi ka. In yana so yayi ka da tsayin, ba zai yiwu ba ne? Zai yiwu. Allah ya ce to wai me ya ruɗe ka, me ya ruɗe ka ɗan adam, har kake saba ma wannan Ubangijinka mai karamci, wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsaida kai? Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci dan adam a diri mafi kyau, inji Allah. Ka duba diri da zubi da Allah ya ma dan adam. Shi yayi halittar, shi ya daidaita halittar, sannan shi ya tsaida halittar. Inda ya ga dama, da ya halicci bayi mutane a sifa irin na dabbobi, a duke suke ko a duke suke tafiya. Sannan fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, a surar kuma da yake so ya ɗora halittar ɗan adam ta gudana a kai. Kamar yadda muka ambata, wani ya yi shi ya yi kama da mahaifinsa, wani ya yi shi ya yi kama da mahaifiyarsa, duka Allah haka ya ga dama. Wani ya yi shi ya yi kama da wani kawunsa, in ya ga dama kuma baya kama da babansa ko kawunsa, sai kaga kuna kama da wani wadda garinku ba ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Saboda haka babu wani dalili, ba wani dalili da ɗan adam zai dogara da shi ya iya saba ma Allah.